Cikin fushi da kakkausar murya, Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya nemi gwamnan jihar Anambra da ya biya diyar Malama Fatima, mace mai juna biyu, wacce 'yan ta'addar jihar sa suka kashe tare da 'ya'yanta guda huɗu. Yayin da yake jawabi, malam ya caccaki wasu daga cikin waɗanda ke amsa sunan musulunci amma kuma suka yi Allah wadai da kashe Deborah Samuel, yarinyar da ta zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yi taɓaɓatu tare da ta da jijiyar wuya, amma kuma yanzu sun yi shiru bayan an kashe Harira, mace mai juna biyu, tare da 'ya'yanta.
Yadda aka zagi manzon Allah, matasa suka kashe wacce ta zagi saboda sun fusata. Manyan musu fito suna ta surutu, dan me za a kashe? Yanzu a wannan satin a jihar Anambra, mace mai ciki, mace da mai ciki, Harira ko Fatima, gwamnatin jihar Anambra ta ƙi ma da ta bincike a kan wace, har sai da bayan Allah aka bi sawu a gano iyayen a jihar Adamawa. Da ciki, tsohon ciki suka kashe ta, ‘'yan aiko ‘'ya'yanta guda huɗu suka kashe su, da wasu mutane guda shida suka kashe su. Wayanda suka yi ta Allah wadai da waɗanda suka kashe Deborah sun fito sun yi Allah wadai da waɗanda suka kashe wannan baiwar Allah. Sun fito sun yi. Me yasa?
Munafukai ne.
Munafukai ne. Da Allah ya ce jini ka dole a tsare. Wayannan musulmai ne, tunda musulmai ne, da a kashe su da a kashe kuda da a kashe banza duk ɗaya. Ba cewa ne ku ɗauki doka a hannunku a garuruwan ku ko aukawa 'yan jihar Anambra ba. Mu musulmi ba haka Allah ya karanta da mu ba. Amma wannan ma muna bin sawu. Dole gwamna Anambra sai ya gano waɗannan 'yan ta'addan, an hukunta su, kuma sai an biya diyyar waɗannan bayan Allah da aka. Kenan musulmi shine wanda aka raina. Allah waɗanda aka yi lalace. Duk inda za a ci amanar musulunci, da musulmi ake haɗawa. Duk inda za a ci amanar musulmi, da musulmi ake haɗawa. A ɗaiɗi kuɗi amma musulmi ya zuba aljihu, ya sa al'umma sa cikin bala'i, ba abin da ya dame shi, shi ne aljihun ya cika. Abin mamaki, wani sai ka samu ya kai shekara 60, amma a ba shi kuɗi ya ci amanar musulmai. Wani ya kai 65, a ba shi kuɗi ya ci amanar musulunci. Wani ya kai shekara 70, a ba shi kuɗi ya ci amanar musulunci. Wani ya haura 70, a ba shi kuɗi ya ci amanar musulunci. Me za ka yi da kuɗi? Ya ce ka samu rayuka mutuwa ƙarshen ɗin ka tafi lahira. Ƙungiyar Izala, idan kana son ka taɓa mu, ka taɓa musulunci. In kana son ka taɓa mu, ka taɓa manzon Allah. In kana son ka taɓa mu, ka taɓa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci sai ne ƙarfin mai ƙare. Mun ga waɗanda suka yi ta Allah wadai saboda an kashe Deborah, sun fito sun yi gum, ba su yi Allah wadai ba saboda an kashe Fatima. Kun san me yake faruwa a cikin 'yan siyasa? Akwai wanda a wannan gaba suna masa addu'a. Kun san wane ne wannan? Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Adamawa. Kun san dalili nan? Lokacin da aka samu wani yaron gidansa ya rubuta cewa ya yi Allah waje da kashe Deborah, yana gani ya fito ƙarara ya ƙaryata, ya ce ba shi ya faɗa ba, ba da yawansa aka faɗa ba. Shafin da aka yi rubutun ya rufe shafi. Yaron naka da ya rubutu ya kore shi, ya kuma fito ya bai wa al'ummar musulmai haƙuri, ya ce ina rantsewa da girman Allah ba da yawuna ake ba. Ya yi abin da ya kamata ko bai abin da ya kamata? Sauran sun yi da shi da su ba a fi dama dama. Allah ka saka mashi da alkhairi, Allah ka tsare shi. Duk mutumin da ya abin kirki sai mun faɗa, duk mutumin da ya tsaya sai mun faɗa. Da jam'iyyar PDP da APC da APGA da AD da Alliance da mai kayan marmari, ba wacce aka gani a Ƙur'ani. Akwai wacce muka gani a Ƙur'ani? Akwai wacce Imam Bukhari ya rawaito? Akwai wacce muka gani a Sahih Muslim? Duka a nan duniya aka shirya su. Saboda haka na faɗa muku cewa yanzu da ƙaramar toshi da na haska mai cin batir uku, wallahi idan ba a gyara ba zan haska mai cin batir takwas.
Batir takwas, wallahi in za ku tona rami ku binne ni, ba za mu bari a ci amanar addinin Musulunci ba.
Insha Allah.
Ba za a ci amanar musulmai mu sa ido ba. Allah sai ya ga mun iya bakin ƙoƙarin mu. In ta kama mu samu shahada kamar su Sheikh Ja'far Mahmud Adam ko wallahi.
A cikin wani takaitaccen bidiyo, Dr. Bashir Aliyu Umar ya yi kira ga al'ummar musulmai da su yawaita addu'a ga al'ummar musulmai da ke jihar Taraba, domin kasancewar al'ummar jihar mafi yawan su musulmai ne, sai dai kuma an musu ƙarfa-ƙarfa, an ƙaƙaba musu shugabancin waɗanda ba musulmai ba, kuma an hana su katan-katan kwata-kwata, ba su da ta cewa, ba su da damar yin shugabanci a jihar tsawon shekaru.
Musulmi na jihar Taraba. Jihar Taraba wadda hedikwatar ta take ƙasar Jalingo, jiha ce ta musulmi. Musulmi su ne suka fi kowa yawa, amma yau sama da shekara 20 an danne su, an hana musu wakilci, an hana musu 'yanci, saboda sharri na rarrabuwar kai na musulmi da kuma sharrin wato kafirai da suka ɗauka babu komai a gabansu in banda su mayar da wato musulmi dannannu kaskantattu a jihar da take su ne suka fi yawa. A cikin yanzu maganan nan da muke yi, an yi ƙoƙarin yin magudi akan sha'anin shugabancin, akan sha'anin wanda zai fito ɗan takara, kuma ana nan ana makirci domin a ci gaba da ƙasƙantar da musulmin jihar Taraba. Na kam yawaita addu'a a gare su, Allah ya taimake su, Allah ya kwato su daga ƙasƙanci da sharrin maƙiyansu wanda suke tozarta su, suke wulaƙanta su. Ta ya za a yi a ce jiha kamar Taraba da kusan 60 cikin 100 musulmi ne, amma ga baki ɗaya gwamna ba musulmi ba, kwamishinoni kacifkab ba musulmi ba, famanan sakatare kacifkab ba musulmi ba, sifika ba musulmi ba, mataimakin gwamna, ga sunan waɗanda suke dukkan waɗansu masu faɗa a ji, wato abin ma ko alkunya babu, dama dai wanda yake ba musulmi ba bai san kara ba. To amma kuma waɗansu jagorori na musulmi suna ganin wannan ba komai ba ne. Ta za a ce wannan ba komai ba ne? Muna gani an mayar da ‘yan uwanmu musulmi sun zamanto kaskantattu, wulakantattu. To Allah shine waliyinmu, Allah shine majibincinmu, kuma shine majibincinsu, kuma shine waliyinsu. To mu kai abin wajen Allah, mu kai kukanmu wajen Allah akan ya taimaki ‘yan uwanmu musulmi na Taraba. Kuma muna kiran su ‘yan uwa musulmi na Taraba, jagorori na siyasa da jagorori na addini, su ci gaba da haɗa kansu, su ci gaba da mayar da kalmarsu guda ɗaya, su sanya maslaharsu ita ce maslahar addini da maslahar al'ummar musulmi. Wanda duk ya nemi taimakon Allah, to wanda duk ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Kuma su yi haƙuri, tare da dukkan wahala akwai sauƙi da zai zo. Sannan sauran gama garin al'umma na musulmi kada su ɗauki doka a hannunsu, kada su yi wani abu na tashin hankali, su kwantar da hankalinsu. Tsarin doka da aka kawo ya ba da damar dukkan wani mai kuka a ga yadda za a share masa hawaye. Su saurari umarnin jagororinsu, su saurari abubuwan da malamansu za su suke gaya musu, domin a samu cimma gaci, a kai ga gaci na samun abin da zai ba da ɗauki ga wannan addini namu na musulunci da kuma halin 'yan uwanmu musulmi a wannan jiha ta Taraba. Allah ya taimake su da taimakonsa, Allah ya ƙarfafa su da ƙarfafawarsa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة.
To fa 'yan uwa, wannan matsalar da take faruwa a jihar Taraba ita ce matsalar da za ta mamaye Najeriya gaba ɗaya, domin salon kamun da ake wa shugabancin Najeriya da irin matsalolin da ake ta ƙoƙarin jefa arewacin Najeriya a ciki, daga wannan matsalar ta ɓarke sai a kunno waccan, tafiya fa za ta tafiya, a ƙarshe a waye gari ɗan arewa bai isa ya shugabanci ba, duk da kasancewar mu ne da yawa a cikin wannan ƙasa. Faruwar hakan a cikin jihar Taraba shaida ne akan cewa hakan zai faru a faɗin Najeriya, wato a shugabancin ƙasa baki ɗaya. Babu abin da zai kuɓutar da mu daga wannan sama da addu'a tare da kwaɗaitar da shugabanninmu, manyanmu, da su dawo mutanen kirki, domin kuwa ba yanda za a yi al'umma ta lalace ba tare da shugabanninta sun kauce hanya ba. Ba yanda za a yi rauni ya baibayi wata al'umma ta faɗa cikin irin waɗannan matsalolin kuma a ce wai shugabanni ba su da wani sa hannu ko wani sakaci daga ɓangaren su. Haka kuma ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ba da hasken cewa da yiwuwar nan gaba a Najeriya a waye gari ɗan arewa bai isa ya mulki ba, irin yadda hukunci yake kasancewa a Najeriya. Idan an kashe ɗan kudu a arewacin Najeriya, sai kaga an yi ca akan waɗanda suka wannan laifi, dandanan a kamo su a hukunta su, kuma manyan su fito su yi ta Allah wadai kamar dai abin da ya gabata. Fa duk wannan ya isa ya zama hujja kan cewa 'yan arewacin Najeriya nan gaba sai abin da Allah ya yi, domin matsalar da muka samu shine ba mu da haƙiƙanin shugabanci na gari. Shugabanninmu ba talakawa ne a gabansu ba. Bukatunsu da kuɗaɗe da kujerar mulki shine abin da ya fi rufe musu ido. Ba jinananmu da kimanmu da wanzuwar farin cikinmu da walwalanmu ne a gabansu. Tsakani da Allah, a daidai lokacin da aka yi wa wata musulma kisan gilla, an kashe ta tana ɗauke da juna biyu, an kashe yaranta guda huɗu, aka sa ƙafa aka fice aka tafi wani yawo wata ƙasa can daban. Babu shakka ba zai yi waɗanda suke kishin ƙasa, haƙiƙanin kishi, suke kishin talakawansu su aikata haka ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo mana shugabanci na gari, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa.